Allah ya so kuma zai barka a wani halin da kake ciki, ya jarabi imaninka. Wani haka ne. Amma kar ka yi zaton yi ma ɗan uwanka sharri, ko yi ma ɗan uwanka mugun zato, ko yi ma ɗan uwanka ƙarya, ko annamimanci, ko zamba cikin aminci, ka ce za ka samu arziki da haka. La, sai dai Allah ya so kawai. Kenan zama mai gaskiya, zama mai aikata alkhairi a cikin zukatanka ko da lokaci a cikin zuciyarka. Zama mai yi ma 'yan uwa musulmi gaba ɗaya zato na alheri ko da lokaci, ka riƙa musu zato mai kyau. To sai Allah gyara al'amuranka. Wannan shine. Allah ce ko duk mutumin da ya haka yana daga cikin wanda ya bi Allah, kuma yana daga cikin wanda ya bi manzon sallallahu alaihi wa sallam. To wannan mutum zai samu rabo, rabo kuma mai girma, shine gidan aljanna. Allahumma aj'alna minhu. Haka muke kira ga 'yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu zama masu gyara ɗabi'u, masu gyara halaye, don mu zauna da al'umma lafiya. Mu guji yi ma 'yan uwan musulmi sharri, mu guji yi ma 'yan uwan musulmi ƙarya, mu guji cin amana, mu guji zamba cikin aminci, mu guji ma 'yan uwan mugun zato. Ya zamanto 'yan uwan kowa ka riƙa mashi zato na alkhairi. Kuma idan magana za ta fito daga bakinka, ya zamanto alheri ne zai fitowa. Idan akwai sharri ciki, ka nisance shi, kuma ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗan. Wannan shine. A cikin suratul Yusuf, wato suratul Yusuf sura ce ta 12 a cikin Alƙur'ani. Idan ka duba za ka san aya ta 21, inda Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, "Qala akrimi maswahu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada." Wannan kisar Annabi Yusuf, a lokacin da shi Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da 'yan uwan suka kai shi cikin rijiya suka jefa shi, suka kai babansa da magana ta ƙarya cewa kura ta cinye shi ko kyarkeci ya cinye shi. To fatake masu fatauci sun zo a wannan rijiya za su ɗiban ruwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ƙudura da irada sai suka samu Annabi Yusuf. Da ke wannan kissa ba ita muke bi ba, wato muna so mu faɗi muhimmancin wannan bayani da shi wannan sarki ya yi ma matar shi. To sai wannan fatake suka fiddo Annabi Yusuf, sai suka ce sun samu bawa kyakkyawa kuma ɗan masu daraja. Daga ganin shi sun san wannan yaron ba mutumin banza ba ne, kuma sun san yaron nan bai fito daga gidan banza ba. Sun tabbatar da wata tsintuwa ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su, wanda za su samu alherin ta kusan duniya da lahira. Suka tattala yaron nan, suka kula da shi sosai, har suka tai can birnin Misir inda za su sai da kayan fatauci da suka zo. To sai suka aje wannan bawa. Kowa zo sai ce wannan bawa ya fi ƙarfin shi, dole sai dai a je a gaya ma sarki. Saboda duk wani talaka, komai kuɗinka, wannan bawan ya fi ƙarfinka. Annabi Yusuf ya fi ƙarfin kowane mai kuɗi. Hadda yana an ɗauko shi akan bawa. Aka ce dole sai dai a je a gaya ma sarki. Sarki shi ya zo ya siyi Annabi Yusuf, ya fanshe shi. Sarkin Misra a wani lokaci. To da sarkin Misra ya fanshi wannan yaro, abin yabo kowa na yaba shi. Sai ya ce matar shi, ya ce, "Akarami, ki girmama wannan yaron. Akarami maswahu, ki girmama makomashi, ma'ana ki girmama inda za ki aje shi. Ki girmama shi, kada ki aje shi wulakantaccen wuri, kada mu aje shi wulakantaccen wuri. Asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Ina sa ran, muna sa zaton wannan yaron zai amfanar da mu. Kai, muna sa zaton ma mu ma riƙe shi zaman ɗa." Kaga a nan sun yi ma Annabi Yusuf kyakkyawan zato. Ba su san halin shi ba, ba su san daga ina ya hito ba, ba su san daga inda aka ɗauko shi ba, su dai sun saye shi a kasuwa a wajen fatake. Amma kuma sai sarkin ne yake cewa mu yi ma yaron nan kyakkyawan masauki, mu tattala shi kyakkyawan tattala, tana yiwa me zai amfanar da mu. Kaga a nan ba su ce ba, kai wannan ke duk da wanga kyan nashi, ashe shi wulakantaccen wuri, ashe zaman bawa mai tabbatar da shi. Kaga ba su yi wannan, sai suka ce mu kyautata zaman shi. Kyakkyawan zato kenan. Suka yi ma Annabi Yusuf kyakkyawan zato, suka ce suna sa ran zai amfanar da su. La shakka. Kuma kan in abun ya kai ya kawo, muna iya riƙe shi ma zaman ɗanmu. Kenan kaga sun yi ma Annabi Yusuf kyakkyawan zato. To haka ake so dukkan musulmi, ko yaro ka gani da ka san shi da baka san shi ba, yi ma wannan yaron kyakkyawan zato.
Ko menene Allah ya sa abin ya same ka, to kaddara wannan abin ya zama maka alkhairi. Me in kai haƙuri zai zama maka alkhairi. Amma da zaran ka ɓata shi kuma kai sa abu ko da na ƙwarai ka ɓata shi, ba shakka sai ɓata. Amma yi mishi kyakkyawan zato. Kuma ga a nan karantarwa, a nan wannan karantarwa da wannan aya take ba mu, kai duk mutumin da kake tare da shi, mashi kyakkyawan zato mu'amala ka da shi. Kai duk matar da kake aure, mata kyakkyawan zato tsakaninka da ita. Duk ɗan da Allah ya baka, yi ma ɗanka kyakkyawan zato akan baiwar da Allah ya baka. Me kana mashi kyakkyawan zato, kana mashi addu'a, ko da mugun ne Allah zai shirya maka da shi. Idan tahiya balaguro ne kana zaton wannan wurin ka shiga haɗari, to ita kyakkyawan zato wannan wurin zai zama maka alkhairi. Da saran ka sa kyakkyawan zato, Allah ya san ka sa kyakkyawan zato me Allah zai iya jiya, ko da sharrin ne Allah zai iya jiya shi zama maka alkhairi. Allah zai iya juya shi zama maka alkhairi. Don haka ne inda muke barin al'amari da a cikin musulmi za mu taru duk ƴan uwan musulmi da ƴan uwan jama'a gaba ɗaya, da wannan muka sani wannan muka sani, mu yi kyautata zato ga kowa, la shakka za a zauna lafiya. Ko haɗari kaga zaka shiga, in ka kyautata zaton wannan wurin alkhairi zai zama maka da yarda Allah, kuma ka dogara ga Allah, to abin zai zama maka alkhairi insha Allah. To amma da zaran ka kaddar sharri, zuciyarka ta riga ta tafi abin a sharrin, to idan baka yi sa abin sharrin zai tabbata. Don haka zama kullum a zuciyarka mai kaddar alkhairi ne kawai a kowa da duk wanda Allah ya haɗa zaman ka da shi. Ko da mutumin na zuciyar shi yana yin ya cutar da kai, kai dai Allah ya sa ka riƙe shi da zuciya ɗaya kuma ka kaddara abin ya zama alkhairi, to in Allah ya sa Allah zai iya juyar da mutumin na ƙarshen mutumin na zaman ƙarshe zama alkhairi. To wannan shine hatta zuri'a da Allah ya baka, hatta matan da kake aure, hatta aminanka da kake tare da su, hatta wajen mu'amalarka, duk abin da kake gani kaddara alheri kawai. Shi al'amarin Allah yana tahiyar da bawa bisa ga abin da yake sharaɗawa a cikin zuciyar shi.